Wato duk wanda kaga ya zo yana zagin wannan bawan Allah ko yana zagan masa kamfani, to idan ka zauna da shi kuka tattauna, ka ce ya gaya ma me dalilin da yasa yake zagin Kwankwaso ko yake zagin Kwankwasiya, duk abin da zai karanta ma ƙarshen tuka tuka tik, wani abin yake so a yi mai ba a yi masa ba. Ma'ana rigimar da yake self interest ne, ba magana ce ta kishin al'umma ko ta son a taimaka al'umma ba. Kuma shi wannan tsari na Kwankwasiya tsari ne na biyayya da umarni da kuma haƙuri. Duk lokacin da aka ce ma za a yi ma, in Allah da za a yi ma, ka yi haƙuri, lokacin ka zai zo. Idan an yi wa wane baya nuna lallai sai an yi maka. Idan kai haƙuri, yadda lokacin wane ya zo aka yi masa, kai ma haka naka lokacin zai zo a yi maka. To duk wannan shine abin da mutane ya gagare su, suka kasa yin haƙuri. Wannan ya ce na fita, wannan ya ce na daina, wannan ya ce kaza kaza ne. Duk wanda baya yi ya fita, fitarsa ba za ta kada mu ba, fitarsa ba za ta rage mu da komai ba. Sanda ka fita lokacin wani yake shigowa, sanda ka zage mu lokacin wani yake yaban mu. Kuma Kwankwasiya yanzu muka fara. Jinin jikinmu ya riga ya narke, ya haɗe, ya zama ja-ja irin na Kwankwasiya. Da haka mu 'yan Kwankwasiya ne, kuma Kwankwasiya amana, kuma muna alfahari da Kwankwasiya, muna alfahari da Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya.